Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Asabe Reza, littafi na ɗaya da biyu. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na ɗaya da ɗaya mun dakata ne a daidai inda a'a Reza, idan tunani ya ɓata hankali yake nemo shi. Me za ki je yi gurinta da bindiga? Kina so ta ci nasara kenan? Kin kashe ta, kin tafi prison, kin ga kenan duk kun rasa. Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata, to kuma ɗaura kawai. Sufi, ki bar ni na fasa kokon kan shegiya. Ita da ƙiƙiyar ina ce da ba za ta yi abu da hankali ba. Ta san halin da Hamaude zai shiga kuwa? Wata irin zuciya gare shi da idan ransa ya ɓaci baya gane kalar tunanin da zai yi. Wallahi zai iya cin mutuncin iyayensa kan wannan batun. Yo, ai abin da take so kenan, ya rabu da kowa ya zama nata. Tana ganin idan ta haramta tsakaninku dole zai waiwaye ta. Yanzu ki yi haƙuri, mu jira har zuwa lokacin da za a kawo mata Hamaude din, sai kawai mu fasa gidan. Muna tare da ke a kowane irin hali Reza. Ba za mu taɓa bari ki yi saken nan ke ɗaya, ki yaƙin nan ke ɗaya ba. Rimo ta furta tana bubbuga bayanta. Pencil, gashi duk amintar da ke tsakanina da Pencil aka haɗa baki da ita aka cuci mijin da zan aura. Ban ga yanda zan kara yadda da amintakar bariki ba. Bata sani ba. Bana tunanin Fakariya za ta mata bayani. Da kuma bariki babu aminci. Da baki tashi kin ga Sufi da mahaifiyarki ba. Ni kuma ina miki biyayya tun tashin mu. Sumoli ta furta tana komawa baya. I'm sorry guys, really sorry. Ban san me ya hau kaina ba. Ta furta tana zama gefe ganin kamar kalamanta ya ɓata musu rai. Murmushi suka yi gaba ɗaya suna ɗan shafa kanta alamun ta share. Fakariya, haba, ki zauna mana, tun ɗazu kike ta zarge-zarge sai zai fito fa. Linda ta furta tana jawo hannunta don ta zauna. Ban san yadda zan yafe miki ba idan wani abu ya same shi sanadin wannan tunanin naki. Ki duba awowin da aka kwashe, a ce har yanzu suna asibi. Wayarta da ta ɗaukara ta katse ta da sauri ta ɗaga. Ya biyo, har yanzu ba wanda ya fito? Yanzu ya fito madam, cikin bakar motar da suka je, sai dai shi kaɗai ne. Yawwa, ki bi shi duk inda ya shiga, kai ma ka shiga, har ka samu damar da za ka sha gabansa, ka masa koma menene don ya yadda ya bi ka. Ok madam, ya furta yana sauke wayar. Komawa gefe ta yi ta zauna tana jijjiga kafa. Falon ya yi tsit sai duba agogo da suke yi akai-akai har zuwa lokacin da sa'a guda ta shuɗe. Biyo bai kara ba. Ɗaga wayar ta yi ta kira shi. Wai Najeriya za ku bari hala? Na ji ka shiru har sa'a guda. Sorry madam, wani irin shatale-tale yake yi. Ya bi ta Kundila ya bullo Zaria Road, yanzu kuma ya hau bypass ya dawo Hadeja Road inda zai sada shi da Chasbe. What? Haka dai na gani. Daidai kenan. Allah ya sa kar ya kauce. Ci gaba da binsa kaga inda zai tsaya. Bari na yi waya da wata a gurin. Ta sauke wayar tana latsa nambar fensir. Kina ina? Idan samuwa ce ina ci zai ba madam, idan kuma ba ita bace bana nan. What? Ya aka yi kika san na dawo? Alhali ban shigo a watse ba. Oh God, Pencil, barni da surutunki ki ji zance na. Akwai wani gaye da zai shigo a bakar mota nan wurinku, duk da ban da tabbas zai zo din. Amma idan ya zo ki bashi koma menene da kika san zai gusar da hankalinsa, ki kawo min shi. A nawa? Haba mana, kin san zan baki ai. Fara faɗa min tukun. 50,000 yayi? Haba madam Re. Yafi in sayi abin goge, yafi in sayi tishu abin, yafi in sayi tishun goge abin da su. Ba na son iskanci Pencil, yaushe rabon da ki yi harka da wani sai yanzu zaki ce wani tishu? To zan baki 70,000. Yayi?
Ki cike su mana su zama 100 ki huta. Zan cike idan aikin yayi. Buɗe WhatsApp naki na tura miki hotonsa. Okay to. Tura mata ta yi, ta jira har biro ya sake kiranta. Madam ya tsaya jikin bishiya kusa da Chizibe. In karasa aikin nawa? A'a, bar shi a nan ɗin. Ko dai ko bai isa ba kawai, ko bai isa ba akwai wacce nasa za ta ja shi ciki. Dawo kawai ka bar shi, ka bar sa shikenan. Ok, mintuna 20 suka kara shuɗewa. Kiran Pencil ya shigo. Shiru tai tana sauraron ta. Ya sha ne? Ki bari ya sha. In har ya sha zaki ji alert. Ki yi iyakar ƙoƙarin ki fa. A haka ta sauke wayar tana jinjina a zuciyarta. Ji take zuciyarta ya fara washewa har ta jiyo tana Malinda murmushi. Dukkin wani damu da ya zo, kin kuma ki gaya min amfanin da zuwan nasa zai miki. Kokari zan yi ya kwanta da ni tunda baya hayyacinsa. Zan yi bidiyo da shi kadai ya isa ya sa shi aure na ko bai so ba. Idan ya ga zan watsa a media. Re ta furta da gargaɗi, mamaki na bayyana a fuskarta. Ina ɗayan? Shi bai isa ba? Bai isa ba. Son samu na samu irin su 10. Murmushi ta yi tana kara gida saman kujerar. Kallon yarinyar take tana tuna kamar yau aka haife ta a gabanta, amma ta zo ta doke su a iya kulli. In dai kaidi ne ta kware. Wannan shine so da ramuwa. Bari na je na yi wankan da zai karasa watsa tunaninsa. Gandoki, bari su ce miki sun taho mana. Oke, ta furta tana komawa ta zauna har yanzu da murmushi a fuskarta. Ba da daɗewa wayar ta fara ringin. What? Ta furta tana miƙewa tsaye. Waye wannan ɗin da ya ja shi? Ina na sani, ni ma tun da na dawo na ga yana zuwa wurin. Kai, me yasa to baki bi su ba? Oh, kina so su gane kenan. Duk da suna cikin maye, baki san su ne suna gane komai ba? Ni abin da ban gane ba, ba dai Reza tamu yake cewa a kai shi gunta ba. Ba ita bace fa. Ta furta tana kashe wayar. Kafin kuma ta ja tsaki mai ƙarfi tana huci. Idan wannan shirin ya ɓace, zan bullo musu ta hanyar da ban yi tunanin zuwanta kusa-kusan nan ba. Kin ji wai ya sha giya da wani ya ce masa ya kai sa ya ga Reza? Reza, Reza, Reza dai gaba ɗaya na rasa yadda zan yi da rayuwar yarinyar nan. Haba. Zan je in kashe ta, kowa ya huta. Linda ita kaɗai ce mace ne? Haba, ki share mana, zai zo ya ga kanwarsa dai. Idan har yadda kika gaya min halinsa haka yake, bana tunanin akwai abin da zai hana shi yadda Reza ba kanwarsa bace ba. Ke kin sani ko takaddar can da muka sa biyo ya sa cikin fayil ɗinsu, ai ta isa rufe tunaninsa. Haka ne, ta furta tana janye tagumin fuskarta. Allah sarki. Can ko Hamaude da kyar suka samu ɗan tazi da ya yadda zai kai su a watse kwatas. Tun daga bypass yake zuga gudu da su kamar yadda suka umarce shi. Ya taho titin Zaria Road, ya yanka kundila, ya miƙe sosai yana shirin sauka daga titin ya ji muryar gayan. Kai tsaya tsaya, me ya kawo ka kusan unguwarmu? Kan daidai muke oga, ba a watse kace ba? Ɗan tazi ya furta da murmushi. To kuma sai ka biyo da mu ta nan? Salon na ga gida na huce haushi na a kanka? Dalla sauka daga nan ka shiga wancan layin, ina son ganin Alhaji na. Oga, dare na yi fa. To shi kenan dai. Ɗan tazi ya furta yana juya kan motar. Kai Reza fa nace ka kai ni na ganta. Na ji ai Rimo. Bari mu karasa gida ka ga Alhaji na da ke korata. Da ka share shi ai. Irin dad ɗin nan sun fiye yawa. Bari dai na gansa, zan kara jaddada masa ban yi komai ba, ka gane ai. Shiru suka yi gaba ɗaya har zuwa lokacin da suka iso nesa da wani babban gida. Ya ce ɗan tazi ya tsaya. Fita ya yi daga motar yana layi zai kara sa gate ɗin gidan. Baka ji ba oga, ɗan tazi ɗin ya furta yana leƙawa ta motar. Ga ruwa ka wanke kanka da fuskarka. Bai kamata ka je wa mahaifinka a wannan halin ba. Kai fa ka fiye yawa, share kawai. Shi da ya ce ba ubana ba ne? Ina so ya ga yadda ya maida ni, ya furta yana watsa hannunsa.
Dan Allah mana, dan tazi ya furta a marairaice kamar wanda za a ga kanin ubansa. Dawowa ya karɓi gorar ruwan ya tsiyaya tun daga saman kansa har wuyansa. Girgiza kan yayi da ƙarfi yana jin idanuwansa na washewa. Murmushi yayi ya miƙa masa gorar. Zubawa wannan ɗan uwan nawa kafin na fito. A haka ya ƙarasa ya ƙwanƙwasa gate ɗin. Mai gadi ya leƙo, da ya ga shine sai ya buɗe da sauri yana bashi hanya. "Kar ka rufe," ya furta yana ƙarasawa farfajiyar gidan. Alhajin ya gani ya fito da bakar jaka a hannunsa yana waya. Tsayawa yana kallonsa a hasken lantarki da ya wadata wurin. Kafin kuma ya toshe hanci yana kusantarsa. "Giya ka sha, Hamad? Giya fa?" Baya ganin yadda yake tahowa a fusace, yana isowa gabansa ya zube yana riƙe kafafuwansa. "Wallahi wa billahi azim ban satar maka komai ba, ka yi haƙuri." Kafar ya sa ya dake shi kamar ƙwallo, haka ya koma baya. "Kana hauka ne zan yarda da rantsuwar ɗan giya? Kwana nawa na yi ina neman ka, shine da ke baka da mutunci, baka haifu cikin jini na ba. Jiya ka kare shiga ka ɗaukar min ɗayar jakar." A gigice ya ɗago yana kallonsa. Ko da yake shan giya baya manta abubuwan da yake cikinta. Ta yaya yanzu zai gaza tuna ya zo nan har ya yi sata? "Kai, karya ne, wallahi ba ni ba ne ba, wannan sharri ne." Marin da aka zuba masa ne ya sa shi yin shiru. Riƙo rigarsa yayi yana miƙar da shi akan kafafuwansa. "Wane ne ya san lambobin sirrin da ke buɗe magazine ɗina idan ba kai ba? Wancan karan na ga agogonka a ɗakin, ka ce ba kai ba ne. Shi ya je da kafafuwansa, yanzu kuma wannan da na gani jiya tsuntsuwa ya yi ya shiga ta window halan," ya furta yana tura hannuwansa a aljihu ya zaro zoben azurfa. "Ko kuwa ba azurfar da na kawo maka daga Saudiya ba ce? Ita ce, amma ba ni ba ne. Kar ka kore ni, ka bani kwana 3 na maka alkawarin zan kawo maka barawan. Idan ban kawo shi ba, ka min duk abin da kake so. Ka mini shiru Hamaude, au ka min shiru Hamad. Gara da ka zo ai, dama yanzu na gama waya da waɗanda za su koya maka hankali. Ina nadamar ɗaukanka da na yi na riƙe, wallahi da na sani na barka a can ka zama sarkin noma, sha-sha-sha kawai." Shiru yayi yana jin yanda gaba ɗaya kansa ya kwance. Tabbas zobensa ne, sai dai shi kansa ya rasa yadda aka yi ya bar hannunsa. Ko shekaran jiya da yake cizi ba ya kula akwai shi a hannunsa, sai dai bai san kuma ta yaya shaf ya mance da shi ba. Kai ba ma wannan da gaske nan, kai ba ma wannan da gaske kenan Alhaji riƙe shi yayi, ba shine mahaifinsa ba? Ɗagowa yayi yana kallonsa da idanuwansa da suka kada suka yi jawur kamar gauta. "Ba kai ne mahaifina ba? Shi yasa Hajiya ta mini haka?" Fasa kai wayar kunne yayi ya tsaya yana kallon yanayinsa. Lokaci yayi da ya kamata ya san asalinsa, duk da bai zo ta yadda yake so ba. Ya so sai ya ga mahaifiyarsa da yake jin tana raye, amma shegin yaron ya zo ya ɓata masa shiri, ya taɓa dukiyarsa da baya haɗa komai da ita. Tausayinsa da yake ji ya kawar, ya sai da idanuwansa kan nasa yana hura hanci. "Don kwal ubanka, wani uba ne zai kori ɗansa? Ko kuma wani ɗan ne da ya haifu cikin ubansa zai masa sata? Me Hajiyar ta maka? Ka fito da duk jakunkunan da ka ɗauka na faɗa maka komai a nutse. Idan ba haka ba yau kwanan kanta za ka yi. Ka ji dai na rantse ban ɗauka ba," ya furta da ƙyar yana danne bakin cikin da ke taso masa. "Ka gaya mini wane ne mahaifina?" "Ubanka ne. Na ce ubanka ne mahaifinka. Kai ka ji ɗan gwafar uba? Ina cewa ka fiddo min da jakunkunan kuɗina, kana tambaya ta wani da kasa ta rufe? Bari dai ka gani," ya furta yana ɗora wayar a kunne. "Hello officer, ga yaron nan ya dawo, ka turo yaran naka su wuce da shi." "Ok, ba za a bari ya tafi ba." Baya baya Hamad ya fara yi, babu yanda za a yi ya tsaya 'yan sanda su tafi da shi kan laifin da ya san bai yi ba, don haka ya juya a guje yana dosar gate ɗin da ke buɗe. "Kai kai kai Hamza, kar ka bari ya fice. Rufan ƙofar."
Ina tuni ya bangaje. Ɗan jimemmen mai gadin ya karasa ga taxi ɗin da suka zo. Kai, tayoyinka masu kyau ne. E oga, sabbi ne. Fito ka koma baya. Ba ni na jamu. Da sauri ya fito jin muryar wani na doso su. Shiga yayi mazaunin direban, ya ba wa motar wuta, ya fige ta da wani irin gudu. Alhajin ma direban sa ya kira, ya shiga tasa motar suka rufa musu baya. Wayarsa a kunne yana jaddada wa 'yan sanda su yi sauri su iso. Shi ya fara bin bayan yaron. Yana sane da motar Alhaji da ke bin su, don haka ya dinga musu yawo da hankali har sai da ya ga kamar sun ɓace mata. Tunanin ya saita hanyar ya nufa a watse kwatas. A hankali ya karaso daidai gurin da ya ɗauki motarsa rannan. Fakin yayi, ya waigo yana kallon Hamad da duk abin nan da suke yi kansa na kasa. Ya dafe shi da duka hannuwansa biyu a tun lokacin da ɗan tazi ya zuba masa ruwa. Abokina, mun iso, fito. Ɗagowa yana hango gidan. Gidan da matar da aka kira da mahaifiyarsa ke ciki. Ji yayi kamar ma kafafunsa sun yi sanyin da ba za su iya ɗaukar nauyinsa ba. A haka ya daure ya fito yana dafe motar, yana jin kamar kansa zai tsage biyu. Hammat ma ya fito yana kallon ɗan tazi ɗin, bai san kalar godiyar da zai masa ba. Don haka kawai sai ya mika masa hannu, shi ma ya miko, suka jinjina hannu. Ya sa a aljihu ya zaro wallet ɗinsa, kuɗi ya zaro ya kai 5,000 ya basa. Ka yi haƙuri, na sani abin da ka mana ya fi ƙarfin wannan abin, sai dai su kenan gare ni. A haba oga, sun yi yawa ma ai, godiya nake fa. Yauwa, kar ka koma ta inda muka shigo nan, ka miƙe can ka fita ta baya. Ba damuwa oga, ya furta yana mai komawa cikin motarsa. Hamaude ya tallafa ganin kamar ba zai iya tafiya ba. A haka suka doshi gidan. Gate ɗin a buɗe yake duk da kuwa dare yayi sosai. Ba su damu da ganinsa hakan ba suka karasa ƙofar falon. Tun kafin su kwankwasa ƙofar ta buɗe. Matashiyar budurwar ta fito kamar an koro ta. Suka tsaya cirko-cirko suna kallon juna. Idan ba karya ta yi ba, tana jin ta kira wayar Hamaude sau 192 amma ba ta same sa ba. Ta gama fidda rai, yanzu kuma da ikon Allah ta jiyo motsi da fitowarta kuma gashi a gabanta. Jikinsa ta fada ta cikwikwiye shi tana sakin wani irin rikitaccen kuka. Na gama fidda rai, ina jin kamar ba zan kara ganin ka ba. Kokari yake ya zare ta daga jikinsa amma ya kasa. Ji yayi ta masa wani irin nauyi. Hamad da yayi tsaye gefe yana ganin ikon Allah ya matso. Just ni fa a siraɗi nake. Maɓoya nake so. Ɗagowa ta yi tana kallonsa, jin ta san muryar. Ga mamakinta kuwa shine mutumin nan dai da ta taimaka ya kwana a gidansu ya tafi ba ko godiya. Damuwar da take ciki ba za ta barta ta yi magana ba, don haka ta nuna masa ƙofar ya shige, ita kuma ta jawo hannun Hamaut tamkar rakumi haka ya bita. Idanuwansa yake watsawa a falon, a haka har ya hango ta can gefe zaune saman kujerarta. Bai san yana takawa zuwa gabanta ba sai da ya ji ya zube kan gwiwowinsa a saitinta, hannuwansa ya ɗora saman cinyoyinta, yana jin wani ƙarfi da ke taso masa da zai iya ɗora hannuwansa kan nata. Hawayen da suka daɗe da kamewa suka zubo suna sauka kan idanuwansa da ke cinyoyinta. Da gaske ke ce mahaifiyata? Da jin yanda kalmomin suka fito zaka gane ba ƙaramin ƙoƙari yayi gurin haɗa su ba. Fuskarta ke nuna zallar tausayinsa da take ji, ita kanta idanuwan nata cikowa ta ji suna yi. Wani kulli ne ya dunkule mata a makoshi, godiya take ga Rabbil Izzati da ya jarrabe ta da wannan ciwon wanda ko magana ba za ta iya yi ba a lokacin da aka fi buƙatar da ta yin. A haka ta yi ƙoƙarin juya kanta dama, tana son nuna masa shi ko kusa bai yi kalar ɗanta ba. Mahaifin ɗanta wada ne, kenan ita ma wanda za ta haifo ba irinsa da yake da tsari ba irinsa da yake da tsayi har na sayarwa ba. Ita a ƙauyensu ta haifu a cikin ɗakinta, ba wai asibiti ba, asibitin ma wai a Ghana. Su fice ta matso ta sa hannu ta miƙar da shi tsaye tana girgiza masa. Ba mahaifiyarka ba ce, sharrin maƙiya ne. Wani watsatsen kallo ya mata da ke nuna kamar ya.
Ka yarda duk abin da ya faru sharrin Fakariya ne, ita ta yi amfani da likitan don ta haramta aurenku. Ke, ya furta da tsawa yana matsowa daga gabanta. Kar kuma kowane shirme ya zama Fakariya, yaushe ta yi wayon da za ta iya kulla wannan abin? Ba ma wannan ba. Ko sun san na ga shaida? Mahaifina ya saka hannu a takardar da aka yi yarjejeniyar sayana. Ba fa kowane zancen banza nake ɗauka ba. Shiru suka yi gaba ɗaya, ana kallon kallo tsakanin Sufi da Reza. Ku gaya mini mana. Da sauri Reza ta taho gabansa. Abinda Sufi ta faɗa maka shine gaskiya. Bari ka ji ta yadda muka gane, ba wai haka kawai za mu mata karya ba. Tiryan tiryan ta kwashe duk abin da Gisma ta jiyo ta gaya mata, ta gaya masa, ta kara masa da nasu nazarin. No, stop it please. Ba za ta min haka ba, Fakariya tana sona, ba za ta tozarta ni ba. Karya ne wannan, ya furta da karaji yana toshe kunnuwansa. Ina faɗa miki na ga shaida a cikin takardun mom. Ba zai yiwu ita ce kawai ta ji abin da ya faru ne take so in je gunta. Hamaude. Ina mamakin yadda kake ikirarin ba Fakariya ba ce, wallahi ta wuce duk tunaninka. An ji tana son ka, menene hikimar sawa a ɗauko ka cikin rashin hayyaci? Kana ta maganar takarda, idan na ce maka sawa ta yi a shiga har ɗakin momin taka a duba inda take ajiye fayil ɗin nata a ajiye takardar a ciki, za ka yarda? Ta yaya duk lokacin da ka share da Fakariya baka san kalar wayanta ba? To kin ga an ɗauko nan ne. To kin ga an ɗauko ni ne. Ina ce ni na kawo kaina nan. Kina ta maganar za a shiga cikin gidanmu a ajiye takardar. Duk ina tsaron gidan, duk ina kyamara ɗin da suka cika ɗakin momi. Kina nufin suna bacci aka saka kenan ko? Eh, suna baccin, ta furta a fusace tana kara takunta zuwa gabansa. Na ce suna baccin tunda kai ka manta lokacin da muka keta alfarmar gidan naku muka shiga. Duk ina tarin CCTV da kake ikirarin suna gidan? Shiru yayi yana kallon cikin idanuwanta da suka kada da bacin rai. Girgiza kai yayi kafin ya furta abin da yake son tattare numfashinsa. Kamar kafi yarda da Fakariya a kaina, Hamaude. Ni da Sufi, ka duba girman shekarunta ta faɗa maka magana ka ture? Gana mahaifiyata ina gani ta motsa maka kai amma kake fahimtar ta. Ban ci soyayyar Fakariya ta toshe duk wani tunanin ka irin haka ba. Buɗe baki yayi da niyyar zai kara magana. Bugun ƙofar da aka fara yi shi ya hana sa, kafin kuma a turo ƙofar da ƙarfi ana shigowa falon. Gashi nan ku riƙe min shi saboda tsabar ya gama lalacewa a gari, kalli unguwar da ya zo. Ni da duk zamana a cikin Kano ban taɓa jin ko sunanta ba. Hamad da ke zaune gefe yana ta kallon rikici. Ya yi wata irin alkafira yana komawa bayan Hamaude. Reza ta ɗago tana karewa alhajin kallo. Fari ne mai tarin gashin gemu, gajere ne sosai. Dan da kaɗan ya fi wada tsayi, sai dai ba wadan ba ne tunda idan suka jera da Sufi za su zo kai ɗaya. Oga, ka yi haƙuri, ta inda ka ce na fitan ta nan na bi, ashe sun tsaya can gefen titin da muka bar su, sun kuma gane motar tawa. Kawai ji na yi sun yi ramda ni, dole suka sa na kawo su nan ɗin. Rufe min baki algungume, tafi ko na sa a haɗa har da kai. Sum sum sum, direban ya juya ya fice, motsawa ya damƙo hannun Hamad ɗin yana jawo shi. Ya kalli 'yan sandan biyu da ke tsaye a bayansa, kan ya buɗe bakinsa Sufi ta yi saurin shan gabansa. Haba Alhaji, haka ake shiga gidan mutane ba neman izini ba, ba sallama? Ko naka aka yi waƙa, ai ba za ka ji daɗi ba. Wani kallo ya watsa mata shekeke yana mamakin kalar gajartarta. Wannan wurin naku har wata sallama ake yi? Na ɗauka ai kowa ne ke da tikitin shiga tunda an gaya min unguwar babu wani mai igiya cikinta. Amma a shari'ance ina da ikon da zan kai karanka kan ka ketaren min gida ka shiga ba izini. Ka fita daga nan, ka kuma saki yaron nan Duk sa'an da ka gan shi a waje kana da ikon kama shi, amma ba a nan ba. Baki ya sake yana mamakin ƙarfin halinta, har bai san sa'ad da Hamad ya ƙwace a hannunsa ba, ya gudu wata ƙofa da yake hange kusan Mama Ashana. Na faɗa maka ban ɗaukar maka komai ba, sharrin Hajiya ne kawai, ban taɓa gaya maka ba ne, amma tun ina yaro ban jin daɗinta, yanzu kuma ta zo wai na aure Humaisa, kanwata fa, wai aini dama riƙe ni ta yi. Kawai fa don ta ji ka mallaka min wannan kamfanin, shi kenan dan naki suka fara kalla min sharri, wallahi ba zan taɓa maka sata ba. Ko da kuwa da gasken baka haife ni ba, Hamad ya furta yana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin ya shige. Da sauri Alhajin ya zagaye Sufi zai nufe shi. Da ɗaga kafarsa da saukar idanuwansa a cikin nata duk ba su gaza sakwanni ba. A haka ya yi gaggawar dafe bango, jin kafafuwansa na gagar ɗaukar nauyinsa. Idan har zai manta wannan fuskar da ke zaune saman wheelchair a gabansa, to tabbas zai manta adadin shekarunsa na duniya, hatta sunansa yana jin zai iya mantawa, wacce ya fara sanin so a kanta. A tun lokacin da ko alwala bai gama iyawa ba, ita ce gabansa. Yarinyar nan dai da saboda ita ya baro kauyensu a lokacin da ya yi nauyin bakin furta mata abin da ke zuciyarsa, har ta zama halaliyar kaninsa, ita ce dai zaune a gabansa, don ita ya bar kauyensu ya koma Zamfara State. Bai sake dawowa kauyen ba sai bayan shekaru 5 da ya ji mutuwar kaninsa. Ya zo ya ɗauki Hamad ya riƙe domin kawai ya rayu da halaliyar abin da ya taɓa so ko a labari. Bai sake jinta ba, duk da ya ji kishin-kishin ta zama karuwa a Lagos a wancan lokacin da talauci ya masa katutu, ta ina zai fara neman ta. Da kyar ya iya haɗa sunan ya furzo su suka zarce cikin kunnuwanta da wani irin kuwa. Kuraisha? Sai da ta rantsa idanunta ta buɗe su akan fuskar mutumin da tun shigowarsa take masa kallon sani. Kuraisha suna ne da mutum ɗaya tak ke kiranta da shi a duk faɗin ƙauyensu. Ta yaya ma za ta manta sautin muryar da ta fito da wannan sunan? Wannan matashin da kullum ta dawo daga kogi yake binta a baya yana rera mata waƙa da sunanta. Wannan dai da tun da ta auri kaninsa bata kara jin ɗuriyarsa ba, shine yanzu a gabanta. Ni ne dai Kuraisha, ni ne dai Mudansuru. Kai, tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai, ya furta yana takunsa da sassarfa yana karasawa gabanta. Hawayen da ta ji har sun fara sauka, hawayen da suka aure ta a tun ranar da ta fara son Harun, sai dai wannan ɗacin su ya bambanta da duk wata kwalla da ta taɓa yi. Suna fitowa ne da tarin bakin cikin da ta kunsa a rayuwarta. Tana jin girman laifin da ta aikata gare su na danne ta, ɗanta kawai take son tambaya, babu baki. Koda da yaren kurame ne ba ta da ikon yi. Da ƙarfi da girman kudurar Ubangiji ta ja wata kalma. Hahas cikin shashsheka wacce ta sa Sufi Reza Hamaude zarowa a guje zuwa gabanta. Sama da shekara 20 kenan sai yau suka ji sautinta ya fita da shashsheka. Turka shi, ki bar kuka, ga yaron nan, ga yaron kinan, shine wannan da muke faɗa da shi, ya furta yana yafo Hamad da tun ɗazu ya dakata da buɗe ƙofar ya tsaya yana kallon su. Taho ka ji, ga mahaifiyarka nan, durƙusa ka ji ɗumin waƙa, ka kuma yafe mata, ni ma ka yafe min da na ce maka ta kashe ubanka, ba ita bace, mutuwa yayi sanadin tarin TB. Ita laifinta ɗaya da ta gudu ta barka. Reza ta fara miƙewa ta riƙo hannuwansa, a haka ta jawo shi gaban Mama Ashana, ta haɗa hannuwansu guri guda tana hawaye. Gashi shine dai mutumin da na kawo ran nan ya kwana cikin gidan nan, ashe ɗan uwana ne. Mama, ya furta bakinsa na rawa yana ɗora kansa saman cinyoyinta. Ita ma hawayen take tana son yi masa magana. Mamaki take akan mamaki, wannan zuƙeƙen yaron wai shine ɗanta? Bata taɓa zaton ba wada za ta haifa ba.
Duba da jinsin da mahaifinsa yake, har da wannan tunanin ya sa ta tsallakowa ta bar shi. Sai dai da ta san za ta yi rayuwa kalar wannan, da ko kusa ba ta fara kin wata halittar Ubangiji ba. Buɗe bakinta ta yi tana son cewa ya yafe mata, amma ta kasa. Sautin has kawai bakinta ke iya furtawa. Kallon su fitai da ke durkushe a gabanta, idanunta ta gane me take sanyi, don haka ta matsa da sauri ta ɗauki hannunta ta ɗora saman sumar Hamad, shi ma hannunsa ya ɗora saman nata, yana jin wani daɗi da ke ratsa bargonsa. Allah sarki, wannan kenan. Zan dakata a nan don jin yadda za ta kaya, kuma haɗu kawai a littafi na gaba.